Masu kallonmu da sauraronmu da wayanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfaran Najeriya, inda muka kirkiro da wani shiri wanda ake ce ma Harshenka Alƙalinka, inda muke gayyato masana, 'yan siyasa, malamai wanda suke baje koli da bayanai da ilmantar da mutane da faɗakar da su. A wannan ɗaki namu muna tare da Honorable Surajo Ibrahim, kuma shine shugaban jam'iyyar Accord Party da ke nan jihar Zamfara. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne zan jagoranci wannan tattaunawa tare da Honorable. Kuma muna tare da mai ɗaukar mana hoto, ma'ana cameraman, Usman Usman. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka. Kamar yadda muka faɗa muku karo na biyu, za mu tattauna tare da shi inda zai muna bayanin irin ci gaba da kuma irin shiraruwan da wannan jam'iyya tasu, jam'iyyar Accord Party, jam'iyya ce wadda a kakar shekara zaɓe da ta wuce ta 2019 sun taka rawar gani, inda ma suka yi su ne na uku. Kila ma da sun yi na biyu ga wannan lokacin, kila da su ne adda wannan gwamnati. Amma cikin iyawa Allah, haka Allah ya so. Kuma yanzu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun ƙara fitowa tare da 'yan takarkarinsu, ba don komai ba, don ƙara nema ga Allah. Ranka ya daɗe, wannan jam'iyya taku ta Accord Party da ke nan jihar Zamfara, shin ko akwai wasu raruwa da kuka yi na tunkarar wannan zaɓe? Saboda mun ga 'yan takarkari daban-daban na jam'iyyoyi daban-daban, kama daga APC, PDP, suna gudanar da ko kuma sun buɗe kamfen ɗinsu, wanda har sun yi kusan local government huɗu, wasu sun yi biyar. Shin wani irin shirarruwa gare ku ku kuma na tunkarar wannan zaɓe da 'yan takarkarinku da kuma wannan kamfen da za a buɗe nan gaba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaji Yusuf, ce sunana Surajo Ibrahim, kuma ni ne shugaban jam'iyyar Accord na jihar Zamfara. Akwai ɗan gyara da nake son in maka, mu ba Accord Party ba ne. Ba a kiran mu Accord Party. Domin ka kira mu Accord Party, mun koma AP kenan. Shi yasa muka yi ƙoƙari mun kai iyakayin mu an ka cire wannan party in sai ya zama Accord. A kullum da ka diba ko a ballot paper, mu ne na fara. Da an samu na Accord Party, to kaga za mu koma AP.
AP.
Amma mu A muke, shi yasa kullum muke na farko. Ina fata ka fahimci wannan.
Na fahimta.
Abu na gaba shine game da magana da ka faɗi na 'yan takarkaru jam'iyyu daban-daban sun fara taka rawarsu da neman zaɓe, a zaɓe su ko wani abu mai kama da haka nan. Tabbacin kasan lokaci ne ya yi wanda yake wannan zaɓe na 2023, sai in kalle shi kamar wani zaɓe ne na daban. Duk da yake shi zaɓe, ko wace zaɓe sai kaga ya zo da nashi salo. Shi wannan zaɓe da kake magana a kai shine a kowace jam'iyya tana nan tana shirye-shiryenta daidai da ta gaji tana iya yi. Ina fata ka fahimta. Su wa'annan da ka kira kai mentioning APC da PDP sun fara nasu, sun fara tabbas. To amma ba fara wasu ba ne shi zai sa a ce nasarar su ce. Ina fata ka fahimce ni. Wa'annan jam'iyyun, ni a iya na fahimce su, na fahimci abin kafin in je asalin inda kaka son ka in kai ka, ka sani. Ni a wurinmu ko kuma in ce a mutane ƙasa Najeriya, to su a ciwon kan ƙasa. Wa'anga guda biyun da ka faɗi.
PDP da APC.
Su ai matsalar ƙasar. Ka fahimce ni? Su ai matsalar ƙasar. Ko ina ka je su ne matsalar ƙasar.
To saboda me kace haka?
Saboda Allah ya hukunta ya ba su dama. Su biyun nan daga gani gwamnati ce ko wace. Amma wani daɗi an ka ji nasu gaba ɗaya. Ina nufin tun daga sama. Ina fata ka fahimce ni. Da hankalinmu an ka fara 20, an ka fara election na 1999. Ko ba haka yake ba? To ka gaya mana Najeriya ina ta je yau? Gaba ta je ko baya? Ta ci gaba ko ta ci baya? Su wane ne suka yi mulkin? Ina fata ka fahimta.
Kullum duk inda na tsinci kaina ina yawan faɗin cewa matuƙar talaka bai cire tunani ne ga wa'anga mutanen fatin ga guda biyu ba, to bai gaji da wahala ba, kuma bai gama wahala ba. Ka fahimta? To wannan shine. A dangane da magana da kake son in faɗa maka shine ta 'yan takarkaru, mun sa 'yan takarkaru kamar yadda doka ta tanada. Doka ta tanada cewa kowa ya yi ya tabbatar da ya yi primaries kuma tare da yadda daga ita uwar jam'iyyar shi, kuma wanda duk kowa ya haka, kuma Accord ta yi nata. Na wata ka fahimta. Kuma Allah ya hukunta duk inda ka sani, kamar yadda ka faɗi wata magana cewa Accord ita ce ta zo na uku a wancan zaɓe da ya gabata. Kuma wannan magana ai daidai, gaskiya ne ka faɗi, domin in ina iya tunawa, ita APC ita ce ke mulki a Zamfara lokacin nan, kuma kamar yanzu su daidai APC misali, ko ba haka ba? Tana da wajen ƙuri'a 500 da wani abu. Aka zo suka samu matsala tsakaninsu, aka ce to wa ya biyo mata na biyu? Sai ya kasance jam'iyyar PDP ita ta biyo mata na biyu. Yana da shi kuma Allah ya hukunta yana da ƙuri'a wajen 180,000 da wani abu. To daga wannan babu wata jam'iyya da ta biyo hanyar wa'annan ƙuri'u sai jam'iyyar Accord. Na wata ka fahimta. To kaga shi ya nuna cewa muna da jam'iyya ce wadda Allah ya hukunta ya sa mata albarka nan take, kuma nan take ta karɓu ga al'umma. Ko wajen kamfen ɗinmu ina yawan faɗin magana ga ba mu inda muke da sauƙi wa ko mutum bai yi boko ba ko bai yi ne komi abun da Allah ya tsara mai rayuwa, to mu gare mu bai da wata wahala. Da ka zo a gaya maka ta fara
Wurin zaɓe.
Wajen zaɓe kawai baka son komi ta fara.
Ta fara.
Mu ne na fara ai, mu an ka buɗe littafin. Ina wata ka fahimta. To wannan shine a in takaita maka, insha Allahu duk wa'anda ka sani ake sawa tun daga shugaban ƙasa zuwa ƙasa har zuwa State House of Assembly, duk Accord ta tanada su. Wannan shine maganar da zan sanar da kai akai insha Allah.
To kasancewar jam'iyyu daban-daban, da kai ne muka je a inda kwamishinan 'yan sanda da hukumar INEC suka yi signing agreement na za a zauna lafiya kuma za a yi siyasa cikin tsaftatance, ma'ana peaceful kenan.
Peace Accord.
Peace Accord kenan.
Kaga accord ɗin dai ni ne.
Kaga dai har yanzu.
Mu dai don mu an kai taro.
To yanzu kasancewa an samu wannan, yanzu wani ci gaba aka samu wannan accord ɗin da aka samu, peace accord da aka yi shi, an samu wani ci gaba ko dai abin da aka samu hannu duk da ya zama labari ne?
Gaba gane ba. Akwai abu da zan faɗa maka gaskiya, wannan peace accord zai iya ɗan tuna ta kana wurin?
Yana wurin.
To wa kaga an ka fara kira?
Ku ne aka fara.
Mu ne aka fara kira. Ni na zo na fara sa hannu, sannan ɗan takara ya zo ya sa hannu.
Muna da bidiyo.
Sannan kowa ne ya zo ya biyo baya misali. Kaga kenan abin da na faɗa maka mu ne na farin, ka gani ko a wajen commissioner of 'yan sanda ma ni mu ne na fara.
To yanzu kana ganin yanzu jam'iyyar ku ta Accord
Na'am. Na'am.
tana iya ja da wayannan jam'iyyu wayanda muke da su?
Akan me? Wai akan wajen zaɓe ko me?
Zanen zaɓe.
A'a, ai yanzu kai an ci gaba ai. Ka fahimta? An ci gaba. Ba wai don kuna da dama ba, ka san an ce da bambancin talaka da mai kuɗi dama ce.
Dama ce.
Ko ba haka ba? Yanzu in ka samu dama yau Allah ya baka damat, sai ka ga kowa na ta kallon ka na mamakin ka. Shi talakan dama bai samu ba. Ina wata kafin cin. So shine ka ji ana cewa the difference between poor and rich is opportunity. Is by chance. Ko ba haka ba? To su wannan abubuwan da kaga suna yi, ka fahimta? Yanzu lokaci ya yi akwai silent voters.
Su waye silent voters?
Wa'anda su ga fuska su babu ruwansu da kowa, suna nan suna kallon kowa. Duk mai hankali ya sani, ya san cewa tabbacin magana ga da nake faɗa maka, matuƙar ba a shigo da matasa ba. Ka gane ko? Matuƙar ba a shigo da matasa a cikin hidima ba. Na fata kana fahimta ta. Babu sadda za a yi nasara. Bari in takaita ma. A zamanin baya wa'annan mutanen da ka ji an ce sun kafa Najeriya, su Sardauna ko ba su aka faɗi ba, su Nnamdi Azikiwe, su Akintola, Su Tafawa Balewa, ko ba haka ba? A lokacin nan tsohi ne, yara ne. Ba san ko ka fahimta ba.
Na fahimta.
Suka kafa Najeriya suna yaransu. Ashe kenan kaga matasa ya kamata a sa a wurin. Me yasa na ja ma wanga labarin? Saboda mu mun sa matasa a cikin tahiyyar.
Ina 'yan takarkarin ku duk matasa?
Mafi yawancin su matasa ne. Yanzu as I'm telling you, dan takarar shugaban kasa namu na Accord shine the youngest matashin dan takara A Najeriya.
a Najeriya.
Dan shekara 40, kanina ne. Kanina ne. Ka fahimta? The youngest is a professor by profession din shi. Professor ne, sabon professor ne. Kuma bari in ƙara ma wani bayani da yasa naka son ka gane. A wajen wannan abin da ya tashi sai ya yi ƙoƙarin scholarship da ka gani. Mafi yawanci ba matasa ka ba ba. Ka mark my quote my word, zan tura maka videos inda duk state by state inda suke yake zuwa. Sai da ya sa scholarship, ya biya scholarship kwara 500,000 a Najeriya.
500,000.
500,000. He's the only, duk inda ya je da wannan abu yake fara proud cewa a kawo mai kama da shi. Ka fahimce ni? A kawo mai kama da shi, yana son a kawo mai kama da shi. Babu. Kaga kenan he's trying to me ya build matasa. Ka fahimta? Me yasa in ka lura na dan karkatar da kai daga actual abin da kaka son. Ina son ne mutane su fahimci abin da ake so a fahimta. Matukar ba a bari matasa suka shigo cikin hidimomin nan ba, to matuƙar har gobe muna nan inda muke. Da fatan ka fahimci abin da ka wannan shine magana ta gaskiya.
To kasancewar ɗan takararku na gwamna
Na Zamfara mu.
Na Zamfara, idan aka haɗa shi da irin Dauda Lawal Dare da shi gwamna mai ci yanzu da sauran 'yan takarkari kama daga NRM da dai sauran APGA da kuma sauran jam'iyyu dai, shin ɗan takararku zai iya shiga cikin waɗannan 'yan takarkari capacity yin shi?
To kada ka manta, ni shugaban jam'iyya ne na Accord, kuma ni sakatare ne na ƙungiyar jam'iyyun gaba ɗaya na jihar Zamfara, ana ce mata IPAC.
IPAC.
So duk abin da baka zata ba, duk na san komi. Na fi ka sanin abin da ake.
Honorable, Abu tambaya ta kusa da ƙarshe. Kasancewa jihar Zamfara jiha ce wadda take gudanar da harkokin siyasa wanda za mu ce tun daga harkar mulki, saɓanin wasu jihohi. Kwatsam mun ga yanzu an ƙirƙiro da wasu ƙungiyoyi a jihar Zamfara muka fara ganinta, wadda ake ce ma wake da shinkafa. Ma'ana wake da shinkafa a zaɓi cancanta, kamar yadda muka yi hira da shugaban ƙungiyar da kuma sakatare na cewa in dai ɗan takara a Accord Party ya yi inganci to a zaɓe shi. Ɗan majalisa in ya fi inganci a ba Accord ɗin nan a zaɓe a koma PDP. Yau haka dai muna bayani, ma'ana dai a zaɓi cancanta. Me za ka ce game da wannan wake da shinkafa da ake ta yaɗawa a kafafen yaɗa labarai na zamani, wato social media? Shin kana goyon bayan wannan magana koko dai a yi sak?
To ka san abin da ya sa ka ji ana ta wake da shinkafa ba wa komi ba ne a Yusufa, son kai ne. Kai kana son gidanka, ka fahimce ni? Ni ina son gidana. Sai ka ga kamar alama gidana yaron jaya, ka fahimta, ga huska al'umma, sai ka rinka nuna masa cewa a dawo wurinka. Ba sai ko kana fahimta abin ba. A dawo wurinka, kada a dawo gidana. Ba sai ko kana fahimta abin da To abin da naka son nan ka fahimta nan shine, da ka ji ana magana wake da shinkafa, kwa tabbaci maganar sananna ce, kowa ya sani.
Ina fahimta, ina fahimta.
Bai yiwuwa a ce don ina muna Accord, muna jam'iyyar Accord misali, a ce don mun kowa kawo mutane cancanta. Na sha magana nan ko ina na canca kaina. Magana a ce ni na kawo kowa sun fi kowa cancanta, to yana da wahala. Ka fahimta? Yanzu me yasa ka ga aka ta wahala da wa'anga mutanen? Ina nufin wa'anga parties ɗin guda biyu a jihohin da suke mulki. Al'umma ta jihar sai su ce to su jam'iyyar za su yi. Ina wata ka fahimta? Kai mutanen kirki da mutanen da ba na kirki ba Kowa faɗi tashin da ya kai dai dawo cikin jam'iyyar, kuma in ya dawo cikin jam'iyya a tsaye da shi. Wani zai iya kashe duk abin da baka zata ba domin ɗaya jam'iyyar ta yarda da shi, ta bashi tiket. In ta bashi tiket, duk illoli nai, ina wata ka fahimta, ba a ganin su jam'iyyar za a jiwa ma. Wajen wannan abu shi ya kai mu ga duk wanga matsalolin da muka tsintar kanmu a Najeriya. Yanzu shugaban ƙasa me ya ce sadda za a yi zaɓen su da zai hau? Cewa ya mi sat. Yanzu ba ya ga illar sat ɗin ba, yana son ya taimaki mutanen ƙasar, kuma mutanen jam'iyyar ce ka sabotaging, ma'ana suka ta yamuce duk abin da ya shirya don talaka ya ji sauƙi. Da ya zo yanzu me ya ce? Ka ƙara jiya ya magana sat ko baka jiya ba? Ya ga illar sat yanzu. Saboda mi? Saboda ya yadda da a zaɓe in fatin ko wani irin fati ne, inda mutumin da ya kamata ne mai son al'umma, ya san daraja al'umma, ka fahimce ni, mutane suka san shi. Na sha magana ga cewa mutane ya kamata su rinka kawo ɗan takara da hannunsu. A anguwa in wani ya hito ya ce bai son siyasa, kasuwanci zai, kuka kalle yana son al'ummar anguwan nan, to a samu 'yan mutane su kirawo su cewa ka wane ka hito mu zaɓe ka. Ka fahimta? To ka sa abin da zai baka mamaki? Yau in bai hito ba, wani ya ce mashi ya hito, komi mutuncinka in dai baka da kuɗi, 'yan uwanka talakawa su ne za su fara nuna cewa Allah ya bayyana musu sabon mahaukaci. Ba sai ko ka lura da wannan ba. 'Yan uwanka talakawa za su ce, su za su ta suna ta yawo da labarin ga sabon mahaukaci na Allah ya bayyana musu. Kaga sun cire ƙaunat daga cikin 'yan uwansu, sun yadda da a ta wurin masu kuɗin. Su kuma masu kuɗin su ko ba sa da mafi yawanci su ba talaka a gabansu ba.
To amma wasu masu mulkin suna cewa dalilin da yasa suke son a yi sak, saboda idan ba a yi sak ba ko ya ci gwamna, shi wannan ɗan takarar ya zamanto majalisa ta rabu biyu ko gida uku, kashi guda gare, to ba zai gudanar da mulki ba cikin jin daɗi har ya gama shi, ma'ana cikin jin daɗi ko wani abu ya so ya kawo na ci gaba, wayannan 'yan majalisa in sun san ci gaban gwamnan ne za su iya cewa ba zai yiwu ba. Har ya kawo misali game da Kaduna, su Sanata Hunki tare da El Rufa'i, a lokacin da suna majalisa akwai abubuwan da ya so ya ma Kaduna da yawa wayanda su suka ƙi ba da goyon baya, sai da aka koma second tenure shi kuma ya rama, ma'ana ya tsaye da su. To daga baya yanzu kowa ya ga Kaduna ta koma a matsayin city. To kaga su sun kawo hujja akan ka samu rinjaye a majalisa ko a gaba ɗaya gwamnatinka, to shi zai sa ka kawo abubuwan ci gaba ba tare da wani tarnaƙi ba. Amma me za ka ce?
Duk wannan abubuwa da ka gani duk son rai ne. Su wa'annan da ka gani, su wa'anda ka cewa kada a yi mix ɗin, wa'anda suka kawo sun ka ce a yi mix ɗin, ka fahimce ni? In mutanen kirki an ka kawo, ita gaskiya guda ce. Mu addini ya karantar da mu, ko wanda ma bai ibada ya faɗi gaskiya ko ya zo da abin gaskiya, me aka ce? Ka amsa. Ka fahimta?
Ka bashi da
Ka bashi. Ina bai shaida maka cewa wannan magana wai don wa'ancan sun kawo, an kawo su tabbas, amma ba mutanen kirki an kawo ba. An kawo su tabbas, amma ba mutanen da ka son jiha ba ne. Ka fahimce ni? In mutane ne masu son jihar, misali da kaka faɗi, kamar gashi nan ka faɗi yana son ya kaza ya kaza da kaza, ƙarshe sun ƙi bari. To shi suna son su ɓata shi ne ko suna son su kashe jihar? Wahi illa ku ɓata gwamnati ne, ku wajen ɓata gwamnati ne duk a kashe jihar, mutane su shiga cikin hitina. Damammakin da ya kamata da su da kuɗinsu da su da dukiyarsu da komi an ce a yi masu, kun zo kun ɓata saboda ɗaya son rai naku. Ba su ko ka fahimci maganar ba, son rai ne ka aiki wurin nan. In gaskiya ne mutane ne masu son gaskiya, to ba magana wai jam'iyya ba ce za a kalla, magana jiha ce za a kalla. Yanzu Zamfara ce, bai kamata a ce wai Zamfara ta zama wai wanga APC ko PDP, wanga Accord. Kamata a ce Zamfara ita a sunan jam'iyyar. Duk mutumin da bai da kishin Zamfara, to bai kamata talaka ya zaɓe shi ba. Duk mai kishin Zamfara, ko ina ya hito, ko wace jam'iyya ya hito, inda yana kishin Zamfara, yana son, kamar yadda kaka gani Ake ta fama yanzu. Ita gwamnatin yanzu in ka tsaya kan lura, duk an kai abun da ba daɗi aka yi na kashe-kashe, misali baka misali na kashe-kashe, halan daɗi take ji? Ba daɗi take ji ba. Mai son a ce sai zamani ne aka ta kashe-kashe, ba mai son wannan abu. Sai zamani ne wata kaza ta faru, sai ga ba mai so. In gaya maka gaskiya, kawai dai ka san abin na manya baka kuka, sai sun shiga ɗaki suna su kuka, abin na musu damuwa, yana damuwa su, yana damuwa su duk da kaka zaton abin nan. Ba mai son ya ga ana ta kashe mutane. To amma me ka kawo na kashe kashe? Sai in ya kulla wasu su walwale, in sun kulla shi duk wanda kaga suna wannan abu ba masoyin ƙasar ba. Ina fata ka fahimci. To saboda haka nan duk ni a fahimtar da kaka son ka yi mai magana sak in ga ko kuma wake da shinkafa, in wake da shinkafa shine alheri al'umma, to al'umma su zaɓi mutanen da sun ka san da cewa masu kishin gida ne. Ba wai kawai ka zo da sunan party ba. Da ka zo da sunan party, to kai ma karan kanka da ka tallar wannan ba masoyin jiha ba ne kuma ba adali kake ba.
To Honorable, muna godiya bisa ga wanka lokaci da ka ba mu. Abu na ƙarshe cikin minti 1 ko minti 2, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Game da wannan zaɓen da za a yi A wannan abu dai da na faɗi shine na farko
na 2023. da kuma jam'iyyar ku.
Ita before mu je ga jam'iyya, jiha ita ta dame ni. Yanzu ba zaɓe za a yi ba? To ubangijinmu ɗaya san adadin wanda zai rasa rai ne.
A wajen zaɓen?
Wa zaɓen. Ka san me yasa? Madalla. Saboda an riga, ka gane, an maida abun do or die affairs. Ka gane Hausa? Yanzu ba gashi nan kana cewa wake da shinkafa menene menene ba. Na ce maka ra'ayi ne duka aiki. Wajen ra'ayin kowa son yake buƙata ne ta tabbata. To duk wanda ka son ya ga buƙata, duk wanda ka ganin cewa za a bata mai buƙata tashi ta tabbata, komi yana yi. Duniya abin da ka jawo hankali musamman ga mutanen matasa, musamman matasa, don su a cikin lalura da su ake haɗawa. Duk bala'in da ka ga ka faruwa da su suke yi ne. Talakawa kowane nan kakkabtahi da sunan don wani ka salwatar da rayuwarka. Kana da iyaye, kana da 'yan uwa, kana da mata da ɗaya. Ina ba ta kafin ni. Kakka je wajen biyan buƙatar wani ka zo ka ma iyalinka illa. Idan na ce iyali, tun daga uwaye zuwa ƙasa. A yi abubuwa na cikin lumana. Duk wanda Allah ya riga rubuto, ina ba ta kafin ni, zai zama gwamnan ga na 2023 ga an riga an rubuta shi. Bai dai kawai don mu dai cika taro ne. Amma wanda a gwamnan Allah ya riga shi. Ka zo ka ce a'a, baka yadda da abin da Allah ya rubuto ba, kaga kai a cikin ruwa, ko ba haka ba? To wannan ina fata cewa dai mutanen Zamfara dai su kalli girman Allah, su yi ƙoƙari su yi zaɓe na lumana. Ga matsalolin ga da ke ta damu mu a jihar ka, ta rashin zaman lafiya, ta rashin zaman kwanciyar hankali, ta muga ɗauke-ɗauke, sace-sace, mi ka gane irin wanga abubuwan, wannan ɗaya an ka baka da shi ai tana ci. To a samu Allah shi gwada muna wa'anga abubuwa sun zama muna tarihi. Kuma muna fatan Ubangiji Allah shi ba duk wanda ke da sa hannu na nasarar wannan matsalar, Allah shi ba shi sa shi. Wanda kuma baya da sa yake da bai da nasara akan, bai da buƙata akan wanga nasara, Allah ya san shi, Allah ka mana magani shi. Wannan shine maganar.
To muna godiya, Honorable, bisa ga wannan lokaci da ka ba mu, na duk da yake akwai ɗimbin ayyuka a gabanka, ka tsaya ka saurare mu ba don komai ba saboda jihar ce a gabanka. To muna godiya once again. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Surajo Ibrahim, kuma shine shugaban party na Accord. Ranka ya daɗe, muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.